Awo ko? Za mu ɗauki name ko? Sannan sai na farko shoulder, what? Sleeve, armhole ko? Bust, waist, then what? The full length ko? Or garment length. A yi shi landscape yau. Garment length. To idan mai skirt ce, za ki ƙara da skirt waist ko? Sannan kuma hips guda biyu ne. Sai kuma skirt length. Length. Is it length? Yes. So, tana zuwa farko za ki sa biro da takarda. Position ɗinmu na tsayawa ko, za mu ɗauki shoulder sannan da sleeve ɗinmu ko, shoulder from shoulder point to shoulder point. Mun sa tape ɗina a haka, ya ba mu 16. Zan ɗauki sleeve. Sleeve ɗin za mu ɗauki daga nan za ka fara, dogon hannu 22 ne, gajere kuma three quarter 16 ko. Sai bust, shi kuma za ka saka a bust point ko fullest part.
Amma Abdullahi, ga na biyun nan shi ma sai ka yi
A gani? Yawwa.
Ai ga wasu da suka bayar suna ba su kawai wancan.
Ya bani 37.
Ya kamata na
37? 37. Sai kuma waist. Shi kuma 29. Wannan sai mu zo mu sa 16, shi kuma wannan 16 da 22. Sai bust ya bani 37, shi kuma wannan is 28, yes, 29. Za ki iya confirming kawai idan ba ka confirming ɗinsa ba. Ya bani 29. Sai kuma skirt waist, shi kuma zai kama daga nan ko? Shi kuma ya bamu 33. Sai kuma hip, shi kuma zai zama daidai nan ko? Shi kuma position ɗin da na tsayawa, za ki tsaya sai ki haka. Shi kuma ya ba da 37. Ya ba da 37. Skirt length za mu ɗauki 40 daga waist zuwa ƙasa ko? 40 ko? Sai armhole, shi kuma yadda za ku saka, sai ki sa shi daga wurin zuwa haka, ba kan nan ba, in ka sa kan nan zai yi faɗi. Shoulder point ɗin nan ba ƙasa ba sama ba, in kika sa aƙalla zai iya baki 16 ko 15. To nan idan na ɗauka sai 15, aƙalla yawanci na mata yake zama 7.5. To bayan mun samu, sai full length exactly. Shi kuma za ki ɗauka daga shoulder zuwa yake so. Ya ba mu 56, idan ki kwata shi zuwa gwiwa ko, shi kuma ya ba da 38. Full length, where it is full length, ya ba da 56. Idan three quarter ce, za mu sa 38 ko? Shi kenan da sauransu. In gajera ce kuma daidai ƙasan kenan. Mun samu measurement ɗin, sai mu zo mu ɗauki ruler. Mun san yadda ake lissafa, za ka ɗauki 56 ko, sai ka yi by 2 divided by 36 ko, abin da ya baka sai wannan. To already wannan mun yi shi a baya, ko yanzu na san yadi uku zan cire ko, shi kenan. That's my serious. Sai kawai mu cire yadi uku. Idan zai zama ba za ki ta kuma komawa baya ba. Za ki folding ɗin fabric ɗin into two ko? Symmetric ba. Kada ki haɗa nan haka. In kika haɗa sai ki haka sama. Je gurin nan ki gani, kawai ki tura hannunki. Kin gani yayi ko? Aƙalla abin da ya bamu wannan yawanci 54 zai zama idan ya kai Idan kika zo 56, sai ki sa yadi 3.5 haka da sauransu. Saboda wannan already mun san me muke so ne, mun yayi ko? Sai mu raba shi saboda zip allowance. Sai mu folding ɗaya, za ku gani. Folding ɗaya haka. Reversible, idan mutum ko mace ta kawo miki, ki ɗauki awon ta complete da na doguwar riga da na skirt.
Salamu alaikum Malam Abdulkadir, ya aiki, an tashi lafiya. Barka dai, akwai wani plan da Max ne da kake za ka ko ka gane ba.
Ko nan gaba za ta kuma kawowa, to ba sai kin kuma cewa to a zuwa a yi mata awon riga ba.
To ga wani abun nan na turo maka wani kamfani haka, kawai printing ɗinsa haka.
Sai ki ɗau awon ta duka, ke kuma idan kika zo shine za ki select na me yake so ki yi, doguwar riga ce kin ga ba hip.
In ya so kawai wajen za ki sayi komai kawai sai masa.
Idan kuma kamar straight gown ce akwai hip, irin skirt ce ita ma akwai hip haka da sauransu.
Ba sai ka yi printing takarda da wani na riga mun typing a cikin abin da zan kawai printing ɗinsa adadin yadda.
To wannan sai mu mai da shi gaba, sai mu cire tunda sun zamanto ɗaya da wannan ko, sai mu cire 1 inch haka. Kin ga ya zama 2 inches ko? To zip allowance idan muka ɗora wancan zai leading ɗin shi da 2 inch ko? To a cire wannan sai ki haka. Kawai za ki ɗan yi estimate ne, ba sai kin ta sa kin zana ba saboda wannan you can estimate 1 inch. Amma in kika shiga nan kin san ai yafi, in kuma kika yi nan kin san haka ne. Idan kika ɗan dai duba, yawwa, tolerance ɗin ba matsala ba ne saboda ɗan 1 point ne. Sai ki ɗauki wannan shi ne back side ko? Sai ki ɗauki shi wannan front side ɗin, sai ki ɗaura shi. Just sai kuma shi sarrafa atamfa daban da yadi sosai. Sai sosai. Kin kammala yanzu sai ki wannan block ɗin ne mun yanka ko? Mun san can muna da 16, za mu cire 1.5 sai ya zamanto 13.5. Kuma nan zai zamanto 7 and a quarter ko? To ma iya barin shi. Wa alaikum assalam. 7.5 shi kenan. Sai armhole ɗinmu idan zai bamu 7.5, za mu ƙara 1 inch, sai mu sa 8.5. Za ki iya sa 8 standard. Kin gane, in kika sa 8 ma zai yi. Idan na babba ne sai ki sa 9. Nan gurin zan sa 8.5 saboda ina so ya ɗan buɗa na daidai armhole ko? Sai kuma shoulder to waist shi kuma za ki auna 13 ko? Wannan ya bamu 13, amma akwai wasu ƙare-ƙare da zan yi. Mu ƙara 1 inch a wannan sai ya zamanto 14. Shikenan. Idan irin A-shape ce haka ana ɗan so ya ɗan sauko haka bakin shi a can sama. Mai breast cup ɗin ma ana ɗan so ya sauko, ita ma za ku ga yadda za mu yi namu select. Mun sa 14 ko? Shikenan, sai the main what? Ga bust ɗinmu mun fita ai na armhole ko? Ga waist ɗinmu, shikenan. Sai kuma mu fitar da width na bust ɗin ko? Nawa ya bamu? 37 ko? In muka divide by 2 zai zamanto 18.5. Sai ki ɗauki 18.5 a nan gurin. Kuma zai zamanto in kika raba ta nawa kenan? 9 ko? Is it 9 9 quarter ko? 9 quarter. In kika yi dot ɗinta, sai seam allowance na me? Ki fa fara yin exactly, sai ki sa 1.5 inch na seam allowance. Ina ji wannan zai fi sauƙi ko? Ki fara ɗaukar exact measurement. 18.5 in kika yi dot, sai kuma ki ƙara seam allowance 1 inch ne, 2 inch ne, nan mun ƙara 1.5. Sai kuma 29 ko, for the waist divided by 2 zai zamanto
14.5.
14.5 ko? To in muka zo nan 14.5 zai zamanto
A buɗe ƙofar can ma zafi ake.
shi ne
Hayaniya ne ke damun shi ne.
14.5 sai ya zamanto nawa kenan? 7, 7 quarter ko?
7 quarter.
To sai na ɗauki 7 quarter, sai na sa 1.5 na seam allowance ko?
Alaikum salam, Malam Yasir. Hello. An tashi lafiya, ya gida, ya gida.
Shikenan. To daga nan kuma sai mu zo sai mu curving na armhole.
Yes, wallahi mun gode Allah.
Shi yadda ake ko na gaya muku ne za ki ɗauki straight line ko?
Ai wani plan da duba lokacin da ake printing ɗinsa.
To sannan sai ki curving ɗin shi. Ko? Sai nan gurin bara mu yi da hannu ko?
Eh, ka yi ne?
In ba ki da tape. Na seam allowance ɗin zaki already, wannan actual abin da zaki ne.
Yau. Eh, baka yi shi ba ko?
To wannan kin ga kin ja. To shi kuma nan tunda ba ki da rula a gida bara ku ga yadda ake yi.
Yauwa, na turo maka, na turo maka shi a abun nan, a WhatsApp ɗinka.
Sai ki sa tape ɗinki. Kar ki sa wanda ya danne miki
Eh, na turo maka shi, na yi printing abin da zan rubuta a ciki, na yi typing abin da zan rubuta a ciki.
Malam, ba ana auna hem ɗin ba?
Kawai printing ɗinsa za ka buƙata.
Wannan faɗin ai ya mana na atamfa.
Kaga mun samu
Kin gane?
Amma in kana so za ka iya aunawa. In ka auna skirt length ko muka ce 40 ko? Shi ne za mu auna shi.
Yau, yau, eh, ka duba shi.
Idan ka auna Inda ai nan zai
Na a ai akwai. Eh, to za ka gan shi fa plan review and feedback. In ka buɗe form ɗin ma za ka gane shi, za ka gane shi.
Sai nan curving ɗin sai ki taso.
A'a, akwai adadin ai da muke ajiye. Wanda muka ce, eh, da shi za ka yi.
Sai ki ɗan ja straight haka. A idon ki ma ki za ki ga cewa wannan ya yi. To kina yin wannan. Sai me? Mun gama drafting, sai kuma cutting ko? Next stitches ɗin mu. Kawai sai ki ta fitarwa. Ba ruwanki da kuma kin zo yanka ki ce ko ki ɗan ƙara. In dai kin yi drafting, to kawai shi za ki. Saboda drafting ɗin ai kamar yanka ne.
Kamar yanka ne, an riga an bar seam allowance. Kun san seam allowance ko? Eh, to, an riga an bar seam allowance da za. Kuma shi fa marking wannan shine ake ce masa cutting markings wannan. Wannan zane-zanen da yake fitarwa. Dole ne sai an yi shi, dole ne sai kin yi. Kar ki ce za ki da ka, in kika yi da ka ba ki samu accuracy ba.
Shine. Muna sa wayan mu.
Eh, dole ne. To kin gani? Ya suna wani abin da yake amfani da shi? Wannan.
Tailor's chalk.
Tailor's chalk. Wata rana a wata center wai ta ce, "Malam, menene allin allo da yake
Allin Kin ga nan sai mi notch ko?
Notch. Notch ne.
Sai mu raba su. Ko? Shi na bayan.
Notch ɗin guda biyu ne fa. Akwai wanda ake ɗan muntsina.
Eh, ba su da wannan.
Eh, ne ɗan muntsina.
Wannan na aligning ne. Wannan za ki iya sa from 2, 3.5 da sauransu. Da kin ga ana sa yayi yawa. Amma yanzu an ɗan daina wannan ko? Sai kin ga.
To me yasa baka auna can ba?
Back pieces.
Can nan haka nan space ɗin haka nan.
Na auna shi.
Eh, okay, ka auna shi.
Wannan muna auna shi. Akwai zip allowance. Da wannan na gan shi nan. Mun sa 4 inches. Wannan ko 4.5 ko? To a nan za ki iya duk style ɗin da kike so. Custom style za ki yi shaping da sauransu, amma kin san block ɗinki na wuya. Ga shi nan ko? Yanzu dai simply sai mu round neck ko? Shi kuma sai ki achieving ɗin shi da hannu.
Amma za ku tsayar da ni fa sosai, ina lokaci na yanzu tafiya ta.
Wannan ko?
Inda 10 to me muka ce?
22. A wannan ai 30 minutes ne yake so yanzu nan. Wannan mun kammala.
Yanzu kin ga 12 ta kusa fa.
Ba ma yanka shi.
Ba a yanka shi.
Sai kin haɗe.
Saboda me ba a yanka?
Saboda idan ka yanka shi, yayin da ka zo sa zai ba kamar complexity ne wajen sawa, ka sa wannan pieces ɗin, ka sa wannan pieces ɗin. Aligning ɗin sai ba da wahala. Amma yanzu idan ka sa Wajen zip ne, idan ka sa lining, in ka sa shafi, to sai ka raba, kaga zai Daidai.
Amma dai zip ne, zip ne. Okay, na gane.
Kun gane ko?
Na gane.
Amma yanzu idan ka
Wannan shine reason ɗin ma. Wannan shine reason ɗin wajen sa shi wannan lining ɗin.
Eh, exactly.
Eh, wanda su ce landing, wai landing, na ce, kun san landing kuwa?
Landing.
Kun san landing kuwa sauka fa kenan.
Sauka Ai ka san Hausawan mu.
Wai saukar jirgi.
Sai su yadin landing.
Landing.
Shine na ce ya suna na ce landing, na ce to ai lining shi ne.
Lining ake cewa.
Length na sleeve ɗinmu mun san 22 ne ko? Sai mu ƙara 3.5 ko? To nan sai ne marking. To kun ga na fitar da block ɗina na hannu ko? Armhole ɗinmu can 8.5 ne. Wannan za a auna ya bani. Za mu sa space ɗinmu na armhole 6 inches ko? To sai mu curving ɗin shi. Wannan sai ki achieving ɗin shi. Wannan ya kasance ya ɗanyo sama ko? Kusan half haka. Kake fara yin shi daga ɗan ƙasan nan ki haka, ko kuma ya je can sama. Aƙalla half ɗin za ki yi direct. Sai nan kuma sleeve opening ɗin, tunda mai ɗan buɗe ne za mu, sai mu sa nawa. Ba abin da ke so. Ina son 9, sai mu saka 10 ko? Wannan tunda kusan duk 10 ɗin ne. Sorry. Za ki styling ɗin shi, da nan ɗin tafiya sai ki ɗan, tunda ba su a baya su ko? To nan saman shi ma za ki ɗan iya ba shi curving da yadda zai zamanto ya fita sosai. Abin da za ki yi a nan sai ki. So. Kada ku manta, four pieces ko? Yawwa. Cire.
Ya kai, sai ka rena kanka hankali.
Kai, yau a tsara komai.
Ni na zo na gama kuma ce kai, ya haka?
Ƙarfe 10 ko?
10 da wani abu ma ni na zo ina ta sauri.
Na OH ɗin. Yanzu kun ga mun yanka hannun mu ko? Kai da ke manta ki yi pieces ɗaya na ɓangare ɗaya. Kun gan shi wannan right side. Wannan mun cire 3 yard ko? To shi ma idan kika zo shafin, abin da ke cira a na garment ɗin shi ne za ki ɗauka.
Full ne?
Full line, full line. Ba facing za mu yi ba. Full lining ne. Shi ma kawai sai ki tunda already mun san awon su 1, 2, 3. Mun san awon mu ko? Wani kusa 36. Amma Baya 33 ne.
Wannan ba kai yana kai 36. 33 ne.
Amma tunda lining ne, ko da yayi shorting ba matsala ko? Yawwa, to sai ki ɗauka 1, 2, 3 ko? Tun daga line ɓangare ne. Sai ki cire shi. 3 yard muka sa.
Wala wannan program ɗin fa.
Irin kayan da ba. Yanzu sun isa sawa ma.
Ne ba sun isa sawa mana. Kawai ƙugiya ma za a sa ma falli. Ka ɗan sa ƙarfen ka shikenan ka wasa.
Shikenan kuwa.
Amma da wasu ƴan maɓallaye haka.
Ka ɗora. Ki fold it into two ko? Shi ma in kina so aikin ki zamanto professional, sai ki la'akari da right side da kuma wannan wrong side na yadi, inda yake da ƙyalli da inda ba ƙyalli. Kan misali nan ki sa kamar nan bushi-bushin nan, sai ki sa shi a ciki, bayan kuma ga ƙyallin. In mutum ya duba ciki sai ya ga shining, wajen ma ya ga shining ko? Da sauransu. Sai a ciki wannan tela. Kuma kun san lining ɗin ba wani abu ba ne ba, amma in ka sa complete sai a ce kai full lining, full lining ko? Exactly. Kuma shi ma yadda ake ko? To shi kuma bara ku ga yadda ake a lining ɗin shi, sai ki ɗauki wannan, sai ki sa haka.
Yakubu, kai kaɗai fa na ga kana zuwa ba.
Yakubu.
Cikin
A training ba maza.
Wancan ba mun cire zip allowance ba? To wannan tunda ɗora su za ki yi, to ba sai kin yi ba. Sai kawai ki
Wannan wani kalar riga ce wannan? Asia. Tunda saman a ƙasan, saman a tsuke, ƙasan a buɗe ko? In aka buɗe ya ta ba da haka. Eh, shine A shape. Eh, shine A shape.
Kin ga yadda na ɗora shi? Kada mu zuwa ne ki sa da zaman to yadda wannan ya sauka kuma ya sauka.
Kar ya sauka yauwa. Kai je bai kai ba.
Da ya ɗan yi daidai haka.
Wancan ɗin ka gyara wancan. Nan gurin.
Na hannu.
Eh, kamar sannan za ta iya zaɓe ke.
Za ki kula Shi ne za ku ga masu aiki da dutse Goge domin a maintain na size ɗin.
Za ki ga suna yi. Eh, na Accuracy ake so.
Yawwa, accuracy.
Kinga, ki cire da gudun kina training.
Aka asalin ma.
Kina center, kina training center.
Ba sa son
A sa bari a huta.
Ai ya san ya haka to.
Eh, akwai Akwai ƙaruwa ko?
Su ne da ƙaruwa. Kin ga yadda na sa kun san ki yanka. Kar ya bugo ta ɗaukar shi zai sa na fasa. Kin ga wannan? Sai ki taɓa sai ki ta yanka. To shi ma irin paper drafting da ake yi, ya kamar wannan ne za ki ɗauka kawai sai ki
Wani lokacin in kina bi za ki iya taɓa wannan. Eh, shi ma dan dai ƙwararre ne shi yasa.
Sallah.
Eh, A dama wannan ai yake sallah ne, ai ba za ki wannan ma abin nan ɗin ba.
Awa 3 tana yanka riga. Kin gani?
Waɗannan abubuwa.
Kin ga mun Kin ga nata ko? Shikenan, sai ba ku wannan ɗin. To in na yi wannan kun ga mun kammala da ita, sai kuma sai ku ɗauko malam ya yi assessing ɗin naku. Kada ki zo misali sai zuciyarki ta canza ki ce bari na ɗan rage.
Rage nan. Kar ki rage.
Yawwa, in dai kin riga kin yi drafting, kin yanka, to kawai shi lining kawai shi umarni yake.
Zai iya shiga wannan rigar ya yanka.
Zai iya shiga haka ne gaskiya.
Zai iya yankawa.
Shi wannan an yanka. Ai da yake akwai tolerance.
Eh, dama mana tunda da akwai PC ma ko?
Akwai C da tolerance ba.
Eh, wajen yin cutting sai ka tafi a hankali.
Nan gurin yadda da center ta fito, sai mu ɗauki
Notch. Notch ko?
Shi ma tsakiyar nan saboda shi za ku ga suna aiki da iron haka, sai su ta koɗe ko'ina sai an Ko'ina sai an yi.
Ta goge goge ba.
To kun ga wannan back pieces ne ko? Ga shi nan za ki identifying ɗin shi da yanayin wuyan shi ko? Ga kuma front pieces. To abin da za mu ɗauka shi ne Wanda za mu haɗa su, kinga za ki ɗauko zip ko? Sai ki sa. Shi kuma gaban fa sai mu ɗauko.
Wanne ne ya fi faɗi ne tsakanin gaban da bayan? Baya ko saboda zip?
Kana ka tambaye saboda me? Shi kuma front pieces sai ki sa mai na embellishment.
Saboda me? Wanda aka sa masa wannan. Embellishment ne ko?
Sai ina sleeve ɗin nan.
A'a. Shi fa dama haka
Gashi nan.
Shi fa dama haka yake.
Shi ma hannu ga shi ko?
Shi babu lining ko?
Eh, ba lining.
Shi kuma me?
Sai ga shi ma za mu samu zare. To wannan shi ne za mu yi bundling ɗinsu ko mun yi sorting ko bundling sai mu
In kana gani ko?
Kin ga yadda ake, kin ga hannu iya shi.
An ɗaure.
Sai ki zo ki ɗauki shafin can ki sa a can ki sa sai ki zo a ga.
Eh, tunda wancan ɗin yawwa. Wasu ko sorting ɗin dama ai kawo ware ko? Bundling ɗin kawai in ka haɗe su ma gaba ɗaya shi kenan.
Shi kenan ba.
Eh, shi sorting ɗin ana so kai wancan bi ɗan uwanka, kai ma bi ɗan uwanka.
Kamar lining ɗin nan back pieces da Zip na baya shi kuma bias na gaba ko?
Yawwa, kin ga a haɗe. Yawa.
Kuma mun haɗa su ko?
Da Allah mu tafa malam.
Wannan masha Allah mun kammala da
Me wannan?
Ita ce na.
Okay, A-shape ce.
A-shape. Za abin da ya rage sai kuma sewing.